Shugaban ƙungiyar sojojin ƙasar, wato sojojin hayar Rasha ta Wagner Group, ya ce a yanzu haka dakarunsa sun yi wa birnin Bakhmut da ke gabashin Ukraine ƙawanya, yankin da a makonnin baya-bayan nan aka fi gwabza yaƙi. Yevgeny Prigozhin ya ce a halin yanzu, wato a halin yanzu dai hanya ɗaya ce tilo ta rage na fita daga wannan birni. Sannan kuma ya buƙaci shugaban ƙasar Ukraine ɗin da ya janye dakarunsa daga yankin. Ukraine dai ta yi iƙirarin cewa dakarunta ne da ke birnin Bakhmut suna cikin halin tsaka mai wuya, kuma mai yiwuwa ne za su fice daga birnin. Rahotanni sun ce an samu hasarar rayuka da ma jikkatar mutane da dama daga dukkanin ɓangarorin biyu, yayin da garin ya kasance wajen da fafatawar tafi zafi a halin yanzu. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Habasha ta yi Allah wadai da jami'an tsaro suke cin zarafin wato da kuma dukan jama'a, tare kuma da yin amfani da harsashai wajen tarwatsa gangamin jama'a a Addis Ababa, babban birnin ƙasar. Rahotanni sun ce aƙalla mutum guda ne aka kashe, sannan wasu da dama kuma an jikkata su, da wadda 'yan sanda suka yi amfani da wato 'yan sanda suka yi amfani da wasu ƙananan makamai domin tarwatsa gangamin masu zanga-zangar. Ana cikin zaman ɗarɗadai a birnin Addis Ababa, babban birnin ƙasar ta Habasha, bayan rikicin da ya kaure tsakanin jami'an tsaron da kuma al'ummar ƙasar waɗanda suka taru domin gudanar da bikin murnar tunawa da ranar da ƙasar ta samu galaba akan mamayar da ƙasar Italiya ta mata a ƙarshen ƙarni na 19. A jiya Alhamis daidai jami'an tsaro suka harba hayaƙi mai sa ƙwalla a cikin wata coci mafi daɗewa da ke babban birnin ƙasar ta Habasha. Kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. An yi jana'izar wani matashi ɗan shekaru 15 wanda hukumomin Falasɗinawa suka bayyana cewa dakarun Isra'ila ne suka harbe shi har lahira. Sannan kuma an raunata wasu matasa biyu a garin Azum da ke yammacin birnin wato Kudus. Sojojin Isra'ila sun ce matasan sun jefa musu wasu motoci ne tare kuma da harbin su da harba musu bama-bamai na roba. Mazauna garin Azum sun buƙaci a shirya wato a shiga yaƙi ko kuma a shiga yajin aiki a duk faɗin ƙasar domin nuna alhini na kisan mutumin mai suna Muhammad Nidal Salim. Dubun dubatar jama'a kenan suka taru domin bayyana ɓacin ransu sakamakon kasan wato harbe matashin. A 'yan shekarun baya-bayan nan dai ana samun yawaitar tashe-tashen hankula a yankunan da Yahudawa suka mamaye. Kotun Ƙoli a Najeriya ta umarci babban bankin ƙasar wato CBN ya bayar da damar amfani da tsabbin takardun kuɗi da aka daina amfani da su tun a watan wato Fabrairun da ya gabata. Wani sabon ci gaba da aka samu shine tun bayan yunkurin gwamnatin ƙasar na da ta bullo da shi na amfani da sabbin takardun kuɗi. Gabanin hakan dai an zartar da wannan hukunci ne inda babban bankin ya ce za a daina amfani da takardun kuɗin zuwa ƙarshen watan Afrilu. Kimanin jihohi 16 ne na ƙasar suka shigar da gwamnatin ƙasar ƙara, inda suke zargin cewa ana samun ƙarancin sabbin takardun kuɗaɗen, wanda shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ce an ɗauki matakan ne domin daƙile zambar kuɗaɗe da kuma magance ayyukan masu garkuwa da mutane domin karɓan kuɗin fansa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida. To idan muka je ga rahotanni, wata kotu a Belarus ta yanke wa mutumin da ya taɓa lashe lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel, Ales Bialiatski, hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan kaso. An tuhume shi ne da laifin safarar kuɗi zuwa Belarus ɗin da kuma ba da tallafi ga zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin shugaba Alexander Lukashenko, zargin da ya musanta. Jagorar 'yan adawar ƙasar Belarus da ke gudun hijira Svetlana Tikhanovskaya ta bayyana shari'ar a matsayin rashin adalci kuma abar kunya. Masu adawar dai na zargin shugaba Lukashenko da ƙoƙarin rufe bakin 'yan adawa. Ga rahoton Ahmad Abba Abdullahi.
Mr. Bialiatski shine ya kafa Viasna, wata fitacciyar ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Belarus. Mataimakinsa Valiantsin Stefanovich shi ma tare aka gurfanar da su a gaban shari'a. An yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 9. Wani ɗan gwagwarmaya Uladzimir Labkovich shi ko an ɗaure shi ne shekaru 7. Dukkaninsu dai an same su ne da laifin da ke da alaƙa da yi tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da kuma kashe kuɗi wajen shirya zanga-zanga.
A wurare da dama ana yi shari'a kallon wata wadda ke da alaƙa da siyasa. Ƙungiyar ta Viasna ta daɗe tana sa ido tare da tattara shaidu kan duk wani abu da ya faru na keta haƙƙin bil'adama a Belarus, ganin yadda shugaban ƙasar mai mulkin kama karya Alexander Lukashenko ke ɗaukar matakai na murƙushe masu adawa da shi tare da yin diran mikiya akan ƙungiyoyin farar hula. Ƙungiyar ta Viasna ta bayyana cewa a halin da ake ciki akwai fursunonin siyasa 1,458 a gidajen yarin Belarus. Su dai hukumomin Belarus ɗin na cewa babu wani fursuna na siyasa da ke gidan kaso. Firaministan ƙasar Holland ya yitar da hukuncin ɗaurin da aka yanke ma waɗannan mutane huɗu 'yan gwagwarmaya na kare haƙƙin bil'adama ta Belarus da suka haɗa da wannan mutum da ya samu kyautar Nobel ta zaman lafiya a bara, wato Ales Bialiatski.
Rahoton da Ahmad Abdullahi haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya kuwa, kotun kolin ƙasar ta ba da umarnin cewa a ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗin ƙasar na naira 200 da 500 da kuma 1000 a matsayin kuɗi har zuwa ƙarshen wannan shekarar. Kotun kolin da ta amince da bukatun da wasu gwamnatocin jihohi uku suka kai gabanta suna kalubalantar matakin da Babban Bankin Najeriya ya ɗauka da dakatar da amfani da takardun kuɗin a ƙarƙashin shirinsa na sauya wato takardun nairar. Daga Abuja ga rahoton da Ibrahim Isa ya aiko mana.
Kotun Kolin Najeriya mai alkalai bakwai, wadda mai shari'a Emmanuel Agim ya jagoranci karanta hukuncin nata, ta yi fatali da shirin gwamnatin tarayya na sauya takardun naira 200 da 500 da kuma naira 1000. Tana cewa ya ci karo da tanade-tanaden da kundin tsarin mulkin ƙasar ya yi. Hasali ma matakin ya tawaye 'yancin 'yan Najeriya tare da jefa su cikin wahala babu gaira babu dalili. Kazalika kotun ta yi Allah wadai da bijirewar da ɓangaren zartarwa ya yi bayan ta umarce shi a zamanta na farko cewa a ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗin har zuwa lokacin da za ta yanke hukunci. Maimakon haka sai babban bankin ƙasar ya ƙara wa'adin kwana 10, matakin da kotun kolin ta bayyana da cewa take-take ne irin na kama karya. Daga nan sai kotun ta amince da dukkan bukatun da masu karar suka gabatar mata. Gwamnatocin jihohin Kaduna da Kogi da Zamfara ne suka fara kai karar gwamnatin tarayyar, amma daga baya wasu gwamnatocin suka shiga cikin maganar har adadinsu ya kai 16. Barista Junaidu Aminu shine kwamishinan shari'a na jihar Zamfara, ɗaya daga cikin gwamnatocin da suka kalubalanci gwamnatin tarayyar.
Duk abubuwan da muka nema kotu ta bamu. Na farko dai ta ce shugaban kasa lallai shi ke da dama ya ba babban bankin Najeriya umarni cewa su canza kuɗi daga tsohi zuwa sabbi, amma kafin a yi wannan sai an ba da isasshen sanarwa, wato notice, wanda hankali ke kamawa. Ita ma kotu ta taba cewa ai sanarwar da aka ba ba kan ƙa'ida ta ba, domin me shugaban bankin Najeriya shi kawai ya taso a ofishin shi yayi sanarwa. Haka nan kotun koli ta ce wai a zo a ce ka kai tsohon kuɗin ka banki kuma wajen ansa su a ma wani shinge, wannan ƙwace ne an kawo mutane. Haka nan kuma abinda CBN ta yi cewa ga abinda ta ayyana wanda za a ansa a kullum in ka te banki za a baka iyaka 10,000, 20,000 ko 500,000 kamar su kai magana, cewa wannan ba daidai bane. Sannan kuma ta amince cewa daga yau a cigaba da amfani da tsoffin kuɗi har 31 ga watan 12 2023.
Gwamnonin jihohin Zamfara da Kogi da Kaduna duka sun halarci zaman kotun, waɗanda suka bayyana cewa hukuncin ya musu daɗi. Malam Nasiru El Rufa'i shine gwamnan jihar Kaduna.
Yau talakawan Najeriya za su iya zuwa banki su karɓo kuɗin da suka sa, ko tsoho ne ko sabo ne, a ba su kuɗin su. Haka babban kotun koli na Najeriya ya ce. Kuma waɗanda suke cewa mu gwamnonin APC da muka yi wannan mun yi ne domin mun tara kuɗi ko dan zaɓe, an yi zaɓe bamu da kuɗin, amma Allah shi ke ba da shugabanci kuma ya zaɓi Asiwaju Bola Tinubu shugaban Najeriya, mun ci zaɓe. So ba maganin zuwa kotu ba ne don wai mu samu kuɗi mai zaɓe, an gama zaɓe.
Kana jin ɓangaren zartarwa zai biyayya?
Gaba Buhari mutum ne mai bin doka, mai bin shawara.
Su ma lauyoyin da suka wakilci gwamnatin tarayya sun yi na'am da hukuncin kotun kolin, suna cewa ba wani zaɓi tunda daga ita sai Allah ya isa. A ranar 6 ga watan Fabrairun wannan shekarar ne gwamnatocin jihohin Kaduna da Kogi da Zamfara suka kai karar gwamnatin tarayyar, sai dai a zaman da kotun kolin ta yi sai ta tura sauraron karar zuwa gaba don ta ba wasu jihohi da suka nemi shiga cikin masu karar da wasu kuma da suka karkata ga ɓangaren gwamnatin tarayya. Daga nan sai kotun ta tsayar da ranar 22 ga watan Fabrairu don sauraron karar, ranar da ta sake turawa zuwa yau 3 ga watan Maris don yanke hukunci. Duk da cewa kotun kolin ta ce ta yi la'akari da wahalar da 'yan ƙasa suka shiga wajen yanke hukunci, ga 'yan Najeriya da dama ba lallai ba ne su ji daɗin hukuncin, kasancewar masu galabaita sun daɗe da galabaita, wasu ma sun rasa sana'o'insu, wasu kuma rayuwarsu ce suka rasa ɗungurungum saboda ƙarancin takardun kuɗi a tsakanin al'umma. Ibrahim Isa, Sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To, daga batun shari'a sai kuma na zaɓe. Inda wasu gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya suka fara tofa albarkacin bakin su akan nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar ranar Asabar ɗin da ta gabata. Gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar ya ce bai yi mamakin nasarar da suka samu ba saboda ɗan takarar tasu ƙwararren ɗan siyasa ne. Yayin tattaunawarsu da Yusuf Ibrahim Yakasai, Gwamna Badaru ya fara da nuna farin cikinsa akan nasarar da jam'iyyar tasu ta APC ta samu.